Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tahir Muhammad Rasu. A farko ga wasu daga cikin muhimman kanin labaran. Gwamnatin Najeriya ta ce 'yan ƙungiyar CONUA kaɗai za ta biya albashin watanni 8 da ASUU ta shafe na yajin aiki. Gwamnatin jihar Kano ta musanta raɗe-raɗin da ake cewa za ta biya albashi a hannu saboda ta ɓoye kuɗi masu yawa a gida. Wata gobara ta tashi a ɗakuna 14 na wata makarantar tsangaya da ke yankin Kanwa ta ƙaramar hukumar Madobi ta jihar Kano. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya NDLEA ta damƙe wasu 'yan kasuwar Pakistan a filin sauka da tashin jiragen sama na Murtala Muhammad a jihar Legas. 'Yan bindiga sun saki yara 21 da suka yi garkuwa da su a jihar Katsina. Sannan za mu ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai buƙatar makusantanta su mayar da hankali akan ɓarnar da ambaliyar ruwan sama ta yi a jihar Bayelsa. Kanin labaran kenan ku saurara, sai ku biyo ni domin jin cikakkun labaran da ma wasu labaran da muke tafi da su. A yau muna Litinin 12 ga watan Rabiu Sani shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Nuwamba shekara ta 2022 miladiya. Gwamnatin tarayya za ta soma biyan bashin albashin watanni 8 da suka taru ga malaman jami'a da suka yi yajin aiki a shekarar nan. Jaridar Daily Trust a rahoton da ta fitar a yammacin Lahadi 6 ga watan Nuwamba shekarar 2022 ta ce 'yan ƙungiyar nan ta CONUA ne kurum aka ware za a biya kuɗin. Ƙungiyar CONUA wani ɓangare ne daga ASUU wanda ta jagoranci dogon yajin aiki da aka yi. Wani ɗan ƙungiyar ta CONUA da ke karantarwa a jami'ar Obafemi Awolowo Ile-Ife ya shaida wa jaridar cewa Chris Ngige ya nuna zai biya su kuɗin da suke bi. Malamin jami'ar da ke faɗa a ranar Lahadin nan cewa ministan ƙwadago da samar da ayyuka na ƙasa ya ƙyanƙyasa musu cewar za a biya su albashin da suke bi. A cewar wannan malami da ya hira da manema labarai ba tare da ya bari an ɗauki sunansa ba, Mr. ya faɗa musu cewa su sa ran shigowar kuɗin a yau Litinin. Mujallar ta shaida cewa ministan ya yi alkawari zai magance matsalar rabin albashin da aka biya malaman jami'o'i, amma wannan ba zai shafi 'ya'yan ƙungiyar ta ASUU ba. A nan gida kuwa jihar Kano, za mu ji cewa gwamnatin jihar Kano ta musanta rahotannin da ke kan cewa gwamna Abdullahi Ganduje na cikin jerin gwamnoni uku da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta zuba idanu a kansu kan cewa sun ɓoye kuɗaɗe a gidajensu. Jaridar Punch ta rawaito cewa gwamnati ta yi martani ne a cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Malam Muhammad Garba ya fitar a ranar Lahadi. Kwamishinan ya bayyana cewa yayin da EFCC ta ambaci sunayen gwamnonin, ba wata jaridar yanar gizo da ta yi gaban kanta wajen yin wannan ƙagen. Ya ce mawallafin rahoton wanda bai da tushe balle makama yana hasashe ne kawai ko kuma dai an ƙagi labarin ne don ɓata sunan gwamnan. Muhammad Garba ya bayyana cewa gwamna Ganduje bai mallaki biliyoyin nairori ba, sannan ya yi rubda ciki a kansu. Kwamishinan ya ƙara da cewa Kano na ɗaya daga cikin 'yan tsirarrun jihohi da ke biyan albashin ma'aikata a kan kari, yana mai cewa a daidai lokacin da aka fitar rahoton an riga da an fara tura albashin watan Oktoba ga ma'aikatar a jihar Kano. Har ila yau za mu ji cewa gwamnatin tarayya ta bayyana dalilin da ya sa ta biya mambobin ƙungiyar ASUU da malaman jami'o'i cikakken albashinsu na watan Oktoba ba. Tana mai cewa ba zai yiwu a biya malaman albashin a cikin aikin da ba su yi ba.
Gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari ta ɗau matakin daina biyan albashin malaman jami'ar na tsawon lokacin da suka ɗauka suna yajin aiki daga 14 ga watan Fabrairun shekarar 2022 zuwa 14 ga watan Oktoba. Bayan dawowarsu aikin ne kuma gwamnatin ta biya su albashin kwana 17. Kamar yadda ASUU ke faɗa, kuma ta yi barazanar ɗaukar mataki. Hakan ta sa reshen ƙungiyar ta Jami'ar Filato suka umarci malaman jami'ar su yi zaman su a gida, duk da cewa ta ce ba yajin aiki suke yi ba. Cikin wata sanarwa, mai magana da yawun ma'aikatar ƙwadago Olajide Oshundun ya musanta rahoton da ke cewa gwamnatin ba ta yi wa malaman adalci ba. Ya ce an biya su kuɗin aikin da suka yi ne kawai a Oktoba daga ranar da suka janye yajin aikin. A Kanon Dabo dai za mu ji cewa wata gobara ta ƙone wasu ɗakuna ɗalibai guda 14 na wata makaranta mai suna Tsangayar Model Boarding Primary School a yankin Kanwa da ƙaramar hukumar Madobi ta jihar Kano. Babban sakataren hukumar bayar da agajin gaggawa ta SEMA, Dr. Sale Jili ne ya tabbatar da faruwar lamarin yayin da ya kai kayan rage raɗaɗi ga makarantar. Ya ce sun je ne madadin Gwamna Abdullahi Ganduje domin jajantawa makarantar da kuma ba da tallafin rage raɗaɗi, tare da fatan hakan zai rage raɗaɗi a gare su. Jili ya bayyana cewa daga kayayyakin da gwamnatin ta bayar akwai buhunhuna 20 na masara, buhu 20 na shinkafa, biyu na magi, man gyaɗa, bargo guda 212 da kuma gidan sauro guda 212. Sauran kayayyakin sun haɗa da tabarmi, botikin roba, farantin cin abinci, kofuna da cokula. Ya kuma ce jama'ar gari, musamman mata masu amfani da murhun itace, gas da gawayi, da su kula kuma ake kashe kayayyakin wutar lantarki duk lokacin da ba a amfani da su. A nasa ɓangaren, shugaban hukumar makarantar Islamiyu da tsangayu a jihar Kano, Gwani Yahuza Ɗan Zarga, ya yaba wa Gwamna Ganduje da kuma SEMA a bisa wannan halin kirki da suka yi. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu da muke kawo muku: Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko turo da sako akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo. A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To madalla, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A nan kuma za mu ji cewa hukumar yaƙi da fasakaurin miyagun ƙwayoyi NDLEA ta damƙe wasu 'yan kasuwar Pakistan filin sauka da tashin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke jihar Legas ɗauke da kilogiram 8 na hodar Iblis. Yawun mai magana da yawun hukumar kashe gobara Femi Babafemi, mai magana da yawun hukumar NDLEA, ya ce an ɓoye miyagun ƙwayoyin ne a Amsakuwa wacce wanda ake zargin yake ƙoƙarin hawa jirgin Qatar Airways zuwa Lahore, Pakistan ta Doha. Ya ce mutum biyu da ake zargin su ne Asif Muhammad da Hussaini Nobel, waɗanda ke da katin zaman Najeriya kuma sun saba zuwa Najeriya kan kasuwancin tufafi. Kamar yadda ya ce, an kama su a ranar Asabar filin jirgin sama na Legas, ƙasa da mako ɗaya bayan zuwansu Najeriya. A ɗaya ɓangaren, jami'in NDLEA da ke Skyway Aviation Handling Company a ranar Juma'a sun ƙwace Katan 13 na tramadol guda 225 da wanda yake kilogiram 200 da aka shigo da su daga Karachi, Pakistan ba. Fagbemi ya ce kayan suna da nauyin kilogiram 465. NDLEA a cikin watannin nan ta ci gaba da tsanantawa ɓangaren yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi, kuma ana samun nasarori da kuma kama su a ƙasar. A jihar Katsina kuwa ya za mu ji cewa yara 21 da aka yi garkuwa da su a unguwar Mai Ruwa da ke ƙaramar hukumar Faskari a jihar Katsina sun shaƙi iskar 'yanci. Kakakin rundunar 'yan sandan SP Gambo Isa ne ya tabbatar da samun 'yancin su a wata sanarwa da ya fitar a yau Litinin. Ya ce waɗanda aka sace da suka haɗa da 'yan mata guda 17 da maza huɗu an haɗa su da iyalansu, amma ana ci gaba da bincike. Ya ce yana mai sanar da sakin dukkan yaran 21 da aka yi garkuwa da su a lokacin da suke aikin gona a ƙauyen Mai Lafiya da ke ƙaramar hukumar Faskari ta jihar Katsina. An sake su kuma tuni aka haɗa su da iyalansu, ana ci gaba da bincike a kan lamarin. Biyu daga cikin manyan masu neman mukamin shugaban Najeriya a Asiwaju Bola Tinubu da Atiku Abubakar ba su halarci taron 'yan takara ba da aka shirya. An rawaito a daren ranar Litinin 6 ga watan Nuwamba shekarar 2022 cewa Gwamna Ifeanyi Okowa ya samu wakiltar Atiku Abubakar na PDP. A gefe guda, Bola Tinubu bai samu zuwa ba kuma bai aiko da wakili zuwa wajen taron da cibiyar CDD ta gidan talabijin Arise suka shirya ba. Sauran 'yan takarar da aka gayyata kamar Peter Obi na jam'iyyar LP da kuma ɗan takarar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso sun amsa goron gayyatar. Cibiyar CDD ta gudanar da zaɓe inda a ƙarshe aka gayyaci jam'iyyun da suka fi samun ƙuri'u da su turo da takardunsu domin sanar da al'umma manufarsu. Jam'iyyun siyasar da suka fi yawan ƙuri'u a zaɓen su ne LP, APC, PDP da NNPP. Rahoton sun ce Reuben Abati ya ba da uzurin Atiku Abubakar, wanda aka ce yana hanyar dawowa daga ƙasar Morocco, don haka ya turo abokin takararsa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana ibtila'i ambaliyar ruwa da bana a jihar Bayelsa a matsayin ƙalubale mai girma wanda ya cancanci duniya ta mai da hankali a kai. Jami'in hulɗa da ayyukan jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya kuma wakilin babban sakataren MDD, Martin Sikimlel, shi ne ya bayyana hakan a jiya a lokacin da ya jagoranci wata tawaga da ta ƙunshi jami'an ƙungiyoyin duniya na Hukumar Lafiya ta Duniya da Ma'aikatar Albarkatun Ruwa da Tarayyar Najeriya ban girma da suka kai ga wa Gwamna Douye Diri a Yenagoa a ranar Asabar. Shamele ya kwatanta ibtila'in ambaliyar da Bayelsa da wacce ta afku a Pakistan wacce ta tada hankulan duniya. Coordinator na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda a ranar Juma'ar da ta gabata ya samu rakiyar Gwamna Diri zuwa wasu yankuna da ambaliyar ruwan ta shafa, ƙaramar hukumar Ijaw ta Kudu ya ziyarce ta, ta zo ne saboda wasiƙar da gwamnan ya rubuta musu inda ya yi kira da a tallafawa don magance mummunan illar da ambaliyar ruwan ta yi. Ya kuma bayyana cewa Majalisar Ɗinkin Duniya za ta ɗaukaka maganar zuwa inda ya dace don kawo tallafi da maida waɗanda ibtila'in ya shafa ga matsugunansu, kuma su ci gaba da rayuwarsu ta yau da kullum. Masu kallon mu, duka-duka a nan ƙarshen labaran na yau ya zo muku. A madadin editan da ya tace ya zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Sai da ya sada da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sai inda na karanto Amina Tar Mamman Rusuwa nake cewa wassalamu alaikum.